Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matar Sadiq, wanda marubuciya Sana Isma Tazu ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ka gaya min na tabbatar da wannan aikin mace ne Sadiq, ina ka samo shi? Jikinsa ya sanyi, zahiri ba zai iya mata ƙarya ba domin bai ga amfanin hakan ba. Aikin mace ne Safiya. Ya salam. Ta furta tana ja baya, a hankali take ja baya yana bin ta, kuka ya ci ƙarfinta. Kar ka taɓa ni, wallahi kar ka taɓa ni. Bai saurare ta ba har suka dangana da bango, ta sunkuya kanta cikin cinyoyinta tana gunjin kuka. Ki yi haƙuri Safiya, ki tsaya mu yi magana ta fahimta. Wane irin haƙuri Sadiq? Kana abu? Kana abu irin haka? Wannan ba halinka ba ne, sam ba haka Sadiq ɗina yake ba. Wallahi Sadiq ɗina mutumin kirki ne. Wa ya ɓata min kai ya cutar da ni? Tausayinta ya cika kowace kafa a zuciyarsa, ya sa hannu ya ɗago ta gaba ɗaya. Please Sophie na, ba fa wata bace ba ta yi min. Lubna ce. Da sauri ta yi ƙoƙarin kaucewa ya matse ta. Lubna? Ta furta tana zaro ido waje. Sadiq, kai wa Allah ka cika ni, kar ka ƙarasa kashe ni da kalamanka. Me ya kai ka wajenta ka gaya min? Kar ka sa in fara zargin ka don Allah. Muryarta ta suke cikin tausayawa ya ɗago ta. Safiya, ki nutsi mu yi magana. Kin sani wallahi ina son ki Safiya, ke shaida ce. Momi ce ta buƙaci in je gurin taya Lubna murna. Tare muka je da ita. Kin ga ban da ikon gujewa zuwa wajen tun da har da ita. Safiya, kin san matsayin Momi a wajena. Kin san fushinta a kaina. Ban je don ƙuntata miki ba, hasali ma na je ne don fidda ke zargin Momi. Ba na so na ƙi zuwa ta ce ke kika hana ni. Ƙin zuwa na zai sa ta yi fushi Safiya, kuma ta ƙara tsanar da kike ikirarin tana yi miki. Ni kuma kullum fata na a samu daidaito tsakaninku, please ki fahimce ni. Wallahi hatta kissing ɗina da ta yi umarnin Momi ne. Jikinta ya yi sanyi, ta dinga ganin wautarta, amma wani ɓarin tana ganin gaskiyarta. Kowace mace ce aka je mata a haka dole ta ji babu daɗi. Muryarta ta yi rauni sosai. Ka yi haƙuri don Allah Sadiq, ba zan sake ba. Raina ne ya ɓaci wallahi. Kenan har kayan ma a can ka samo su? Wajen Momi na samo Safiya, na yi miki uzuri. Kowane ɗan adam ajizi ne. Na gode mijin Safiya, amma fa na ji zafi wallahi. Kar ka ƙara bari ta ɗora wannan dirty mouth ɗinta akan smooth skin ɗinka. Zan fasa mata baki. Ta ƙarasa tana hararsa. Inye Sofi na, ashe ana so na. Ashe ma ana son ka. Please, ki daina min wannan salon naki, za ki kashe ni da ƙaunarki. In dai zai kashe ka da ƙaunata, a shirye nake wajen ɗaura ɗamarar yi maka shi. Da gudun da ta miƙe, aiko ya bi ta suka kasa ta yi falo. Nan suka soma tsere, da ke ya kamo ta, ta haye shi tana kai mishi duka a wuya. Aiko ya birkito ta ya nemi ta cakulkuli, da sauri ta miƙe saboda ba ta so. Cak ya ɗauke ta suka yi wa ɗakin baccinsu tsinke. Asuba ta gari. Washe gari haka suka tashi cike da farin ciki, shi ya kai ta makaranta da kansa. Safiya ta dinga nishaɗi a zuciyarta tana godiya ga Ubangiji da ya azurta ta da salihin miji managarci mai santa. Yau da Sadiq sha'awar ta yake da tuni an wuce wajen tsaf zai yi waje da ita. Amma da ke so ne na haƙiƙa daga Ubangiji, babu abin da ya ragu daga gare shi, sai ma kulawa da ta ƙara samu. Ta ɗauki aniyar zage dantse wajen kaucewa kowane kwantaragi na Momi don gina gidan aurenta. Ta yarda cewar sai ka zama mara wayo sannan za ka iya yi wa mai wayo wayo. Har suka fito lecture nishaɗi take, tana nan zaune tana duba littafinta ta ji an yi mata sallama ta ɗago. Suka yi ido biyu da wata 'yar duma-duma mai ƙirar jan hankali. Tana da idanu sosai manya-manya farare. Ita ba doguwa ba, ba siririya ba, ba ta gama tantance inda ta san fuskar ba. Sautin muryarta ya katse ta. Sannu sis, yauwa sannun ki ke ma. Ta faɗa da nuna alamun rashin sani, murmushi ta ta zauna kusa da ita. Jefi-jefi tana duba littafinta tana satar kallon Safiya. Yawan kallon da take mata ya sa ta soma tsanar zaman wajen, ta miƙe za ta tashi. Cikin hanzari ta tare ta, ayya sorry. Na takura ki ko? Bari in baki waje. Ko ɗaya, gajiya kawai na yi.
Na gama lokacin shiga gwaji ya kusa. Ke dai faɗi gaskiya, bari in baki wajenki, amma zan so sanin sunanki kan mu rabu. Safiya Suleiman, Mrs. Sadauki by name. What of you? Wow, nice name. Namesake Safiya, but some people call me Umma Abul. Nice name, Safiya, thank you. Sun ɗan taɓa hira tare da karɓar lambar juna, kowacce ta nufi inda ta ga zai fi mata. Ƙarfe 10 suka shiga test, 10:30 suka gama, a wajen submitting suka kuma haɗuwa da juna. Wannan karon kowacce fuskar ta ɗauke da murmushi suka ba da, suka rankaya tare cafeteria. Suna tattauna yadda gwajin ya kasance. Waina Safiya ta buƙata, ita kuma ta buƙaci sassanyar fura. Kafin su gama cin abincin sun ɗan fahimci juna kasancewar ba su da duhun kai. Can Umma Abul ta dube ta, ke ma Kano kike? Kano nake, ina zaune da mijina a unguwar Sani Mai Nage, ni kuma a Tal'udu. La, ai kuwa akwai sis ɗina a Tal'udu, wane layi? Ta tambaya tana murmushin da Safiya ta lura kamar ɗabi'ar ta ce hakan. Layin Sukuni. Ni ma a layin nake zaune da mai gidana, maybe in santa, ya sunan mijinta? Sana, Mrs. Sauban. Dara ta ci gida, maƙociyata ce kuma mijinta abokin mijina ne. Za ki ji ana faɗar Dr. Hannafi, ikon Allah. Duk suka sa dariya suna mamaki, nan suka saki jiki da juna suna hira jefi-jefi. Har suka gama suka koma aji. Gaskiya Momi, ni na soma gajiya da lamarin Sadiq. Dan ina son shi sai in zamo abun wulaƙanci? Wallahi zan taka har ofis ɗin in ci mutuncinsa, na gaji. Daɗina da gobe saurin zuwa. Haba Lubna, ke fa baki iya cin ƙwan makauniya ba. Ba fa kowa ke gane ɗingishin kwaɗo ba. Ki bari mu bi komai a sannu. Ai sai ka zama mara wayo kake iya yi wa mai wayo wayo. So nake mu yi musu kwanciyar mage mai ɗaukar rai. Ni fa ba wai soyayya da kike masa ce ta dame ni ba. Buri na dukiyar ubansa. Banda haka ai kin fi ƙarfin ajinsa. Kai Hajiya ta yana da kyau fa. Kar ma ki so masa sauyin tunani, ni shi nake so ba kuɗin shi ba. Kin sani ina son abu mai kyau. Gidan ku Lubna. Wa ya gaya miki kyau na bawa so goron gayyata? Ko baya badawa yana zama jagora. Hajiya, me ake da Momi sam baya cikin tsarina. Na ji, tashi ki bani waje, sarkin iya tsara zance. Ina ga sai mun dangana shi da malamai. Mu ƙara jira dai. Dan ni tsoron bokayenki nake ji wallahi, shi yasa ban ba da ƙofar aji ba. Ai da bokayen ai na gina ki, 'yar banza. Miƙewa ta yi ta bar mata ɗakin tana raka ta da idanu, ta yi kwafa tana tunanin yadda za ta ɓullo wa Lubna. Wannan shi ne gaba kura bayan siyaki. Kwanci tashi maganar biki ta kankama sosai, an ɗaga zuwa watanni 3. Saboda Hajiya Kimat za ta yi gyare-gyare a wani kamfani nata, kuma zai yi wawasar mata kuɗi. A cikin tsakanin Safiya ta samu ciki, amma bata sanar da Sadiq ba kasancewar ba mai laulayi ba ne. Ba ta shan wata wahala, ita kanta sai da yi wata 3 ta farga da hakan. Don haka ta yi mukus da bakinta ta ci gaba da rainon abinta cikin kwanciyar hankali. Ɓangaren Momi, kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha haka take ji, saboda yadda ta shirya muddin Lubna ta shigo gidan sai ta fitar da Safiya daga nan su sakata su bararraje, ga dukiya ga koraɗiyar talakawa. Zaune take ya shigo ɗakin fuskarsa ɗauke da murmushi, ta miƙe tana mayar masa martanin murmushin. Oyoyo nawan, ya na ga kana ta fara'a? Ba ni tukwici tukunna in faɗa miki. Ta yi far da ido, me kake so? Komai ma in dai daga Safiya ne. Tsalle ta yi ta manna masa sumba a goshi, ya riƙo ta yana zare ido, ke ya dai? So kike ki min asarar bebin jikinki? A takarda ko? Wane bebin ka gare ni? Kawai ka ce kana so ne kawai ka min wayo. Ta zame tana daddara ƙafafu, ya sakato yana kallon ta, burge shi take, komai nata ya sauya. Ta ƙara girma da haske, musamman idanunta sun yi fari kar da kuma cikar yadda jikinta ya yi. Murmushi ya kamo hannunta, idonsa ƙur kan tafin hannunta, ya duba farcenta. Ya sake duba idanunta sosai zuwa kunkuminta yadda suka buɗe. Murmushi ya a ransa yana hamdala ga Ubangiji, ya tsare ta da ido, Sofi na, ina da ajiya a wajenki ko? Ta sunkuyar da kai ƙasa. Ya gama kashe ta da salon kallon shi. Sarai ta san ya gano ta, ba ta da damar kaucewa, ta yi mishi mursisi.
A'a, ɗago ki kalle ni, still kanta yana ƙasa. Ya ɗago haɓarta yana satar kallonta. Sana ta haihu jiya. Ta sami baby boy. Tuni ta ware ido tana kallonsa, sai ta kuma juyi tana rawar murna. Shi kuwa ya ɓangare a wajen yana kallonta. Don Allah da gaske kake mun? Wallahi kuwa. Sai ta ci gaba da farin ciki. Sai da ta tabbatar ta jiga ta sannan ta ƙwace tana dariya ta tafa hannu. Ni kawai ka zo ka kai ni in ga baby. An gama, matar Sadiq, amma ki yi wa Hajiya magana. Mu tafi tare. Ta je gaishe da Daddy, Mudi direba ya tafi kai ta. Okay. Da murnarta da komai ta shirya, ya riƙe mukulli sai kallon ta yake yi, ya haka? Sai kin bani amsa ta, ina da ajiya ko? Eh. Na zama baba. Wata nawa? Ta turo baki za ta yi kuka. Ni ka ƙyale ni wallahi. Allah sai kin faɗa za mu tafi. Wata 3. Bai jira ƙarasawar ta ba ya sunkuce ta sai mota, suna tafe yana janta da zolaya, wani ta yi dariya wani ta yi murmushi. Har suka ƙarasa Tal'udu. Da sauri ta buɗe motar ya riƙe hannunta. Wallahi ki kular min da baby na. Na lura rawar ƙafa kike. Momi na ciki tsaf, zan baki kunya a gabanta. Gabanta ya tsinke ya faɗi jin ambatar sunan Momi, ai kuwa ranta ya soso. Ba ta son abin da zai haɗa ta da Momi daga nan har auren Sadiq. Sai ta yi ƙoƙarin ɓoyewa suka rankaya zuwa cikin gidan. A harabar gidan ta bar shi shi da Sauban tana tsokanarsa. Angon ƙarni. Tana shiga idonta ya sauka kan Umma Abul. Rungume da bebin, gefe kuma Sana ce da Tima sai wasu mata kimanin su uku. Da ba ta tantama Momi na ciki. Da natsuwa ta shiga ɗaya bayan ɗaya ta gaishe su, Momi ko kallon ta ba ta yi ba. Ba ta damu ba sai lokacin ta gane Maman Lubna ce. Cikin murmushi ta ƙarasa suka rungume juna ita da Umma Abdul. Sana ta bi su da kallon tuhuma. Ina kuka san juna? Ina ruwanki? Suka faɗa a tare. Safiya ta ƙarasa tana taɓa bebin da ke kan gadon, a hankali ta yi kissing ɗinta. Na ma gano a school kuka san juna. Kin hutashe mu bayani. Suka faɗa a tare, Safiya sai juya bebin take tana yabawa. Sannu Sistina, Allah ya raya. Timemiya saura ke, Allah ya sauke ki lafiya ke ma. Amin anti, sun sa EDD ɗin ma fa yau 6 kuma 10 ga wata suka ce. Allah ya agaza ke ma mu samu Daddy. Duk suka yi dariya, ta bai da hankalinta kan Umma suna tattaunawa kan makaranta. Komai da take cikin ɗari-ɗari take tana satar kallon Momi da take hararta. Ke babu labari ba cikin bare kuma haihuwar. Muryar Hajiya Kilimat kenan cikin dariyar mugunta. Magana ta yi mata dirar mikiya amma sai ta yi murmushi kanta a ƙasa bata furta komai ba. Ya za a yi ta haihu ai? Lusarin ƙadangare baya lotan kansa. Ba gadon arziki ba ce ba ma na fatan ta haihu a gidan Sadiq wallahi. Me zan yi da jikan matsiyata? A haifa min tsiya da jaraba can ga su gada. Umma Abdul kuwa kallon Momi take kawai ƙasa ranta tana ayyana ikon Allah kenan. Mai sai da wando babu zariya. Maganganun Momi sun mata zafi, ta yunƙura kamar za ta tanka. Sai ta ganne sakamakon danne yatsanta da Umma Abdul ta yi alamun gargaɗi, sai ta sunkuyar da kai. Momi ta ci gaba da gasa mata magana. Babban burina shine in ga ranar da Sadiq zai sake ki Safiya. Wallahi na tsane ki. Ki bikin kankane min ahalina gaba ɗaya. Hatta mijina kulawa yake da ke, kin zama min kishiya. Sauban shi kanshi ba ku bar shi ba sai da kuka liƙa mishi wannan ‘'yar uwar taki. Insha Allahu ke da haihuwa a gidan Sadiq sai dai ki ga ana yi wallahi. Momi, ki yi wa Allah ki bari don Allah. Gidanku Fatima sakarya. Kukanta ya ci gaba da karaɗe falon, Momi ta miƙe suka fita suna dariya. A hanya suka yi kicibis da Sadiq, ya rusuna ya gaishe su. Yanda ya ga suna walwala jikinsa ya bashi da walakin. A gurguje ya musu sallama ya shigo cikin gidan. Tun daga ƙofar falon ya taka birki, kukanta na luguguyta ko'ina na kafar jikinsa. Ya rintse ido ya kasa buɗewa. Baya tantama in ya ido biyu da ita zai iya taya ta kukan. Cikin sassarfa ya juya ya bar hanyar falon. Ya zaga ta korido ya nufi sashin Sauban. Ki yi haƙuri anti, uwa uwa ce. Na san Momi ba ta kyautawa. Ta fiye son kanta. Don masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.